وأرسله رحمة للعالمين بجوامع الكلم وبدائع الحكم، متمما مكارم الأخلاق، مرشدا بهداياته، وأسرى به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ثم إلى السماء مجاوزا إلى سدرة المنتهى إلى قاب قوسين أو أدنى، ثم رجع متحوفا بهباته وأثناه بكلامه القديم الذي هو صفة ذاته قائلا: وإنك لعلى خلق عظيم. وقرن اسمه باسمه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة الله التي شهد بها نفسه بذاته. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا أصل وجود موجباته وسر إمداداته، البديع الذي ليس في الإمكان أبدع منه ولا أكمل ولا أحسن ولا أجمل في جميع هيئاته، الجامع لما تفرق من العلوم والأسرار والمواهب والأنوار، وهو نور أرض الله وسماواته، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأوليائه وكل من انتمى إليه في بدايته ونهايته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ma Allah godiya, mai kowa mai komi, mai yadda ya so, mai ba da taisiri. Cikin taisirin shi ne ya yassare mana wannan liƙa, wannan haɗuwa a wannan masallaci a wannan rana, yawmul khamis, wanda muna bakwai ga shi wannan wata mai daraja, wato watan Rabi'ul Awwal, wanda tun da dai watan ya tsaya muke karanta wannan littafin namu, littafin Ishiriniya, wanda yake cike da siyara ta ma'aiki. To muna cikin harful ghain insha Allahu. A jiya wato mun ɗauko wani salo na waƙe, sai lokaci yayi, shine inda muka yi maganar ma'athir, wato ma'athir, falala da abubuwa na daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka yi magana a jiya, wanda wato an nuna a duniya dai da lahira, wato waɗannan abubuwan da za a riƙa wanda ma'aiki ya zo da su, su ne abubuwa masu amfani. To malam ya ci gaba wato wajen yin bayani game da sha'anin ma'aiki. Ya ce: ata fadara miqdarahu kullu jahili. Wato ata, ma'anar ata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ata da ya zo duniyan nan, zawwa shi ke da wahala a duniya, ya bayyana aka san sa, to shi kenan fadara miqdarahu kullu jahilin. Dara bi ma'ana sai ya san miqdarahu, matsayinsa da darajar shi, kullu jahil, duk wanda yake jahili ne, wato marashin sani, ya san Annabi yana da matsayi, ya san Annabi yana da daraja. Ko da kai jahili ne, baka san yadda abin yake ba, to ka san kai da kanka Annabi yana da daraja, ɗan daraja ne. Shine daran nasa turran su da yawma ba'thi. Saboda menene babbar daraja? Tun lokacin da baka zo baka ce ma'aiki ne na Allah, daman mutane sun san kai magaskanci ne, daman mutane sun san kai amini ne, sun san da wannan duka. To kaga kenan mutane duka sun san gaskiyar shi. Ran da aka aiko shi ma an san lalle gaskiya yake, sai mai inadi, mai kiyawa, wanda daman baya so a ce wani yana da matsayi. To shine kullu jahil, duk wani ma jahili bare alim, duk wani jahili ma ya san Annabi yana da daraja, yana da matsayi. Wa ahjama an iqdamihi kullu basili. Ahjam kuma sai zame, an iqdamihi, daga barin kama Irin basil kaman sadokai, irin sadokayya na jahiliya, Amr bin Walid, irin sadokayya na jahiliya wayanda yake ana lissafa su a jahiliya ma, wato babu kamar su wajen yaƙi. Shikenan a hajama, duk wani sadauki a hajama sai zami ya yi baya da baya an iqdamihi, daga ci gabansa. Kullu basil, duk wani sadauki in ana maganar ma'aiki to shi koma baya yake, kowane sadauki. Haka sahabbai da kansu suke faɗa, idan ana tafiya yaƙi to Annabi sallallahu alaihi wasallam in yaƙi yayi yaƙi to shi ake gani gaba, sai dai kowa ya komo bayansa. Kamar yadda Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yake cewa idan marra al-ba'su wa laqiya al-qawm al-qawm ittaqaina bi rasulillah. In yaƙi yayi zafi, ana ta bigewa, ana ta kashewa, yaƙi yayi zafi, to kowa na komo bayan ma'aiki, kowa na neman kariya da shi. Haka kana ga yawan Hunain, radda yaƙi ya kare ma maza, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗan kwarorin jama'a kawai shi kaɗai ya kama gaba, yana cewa ana Abdul Muttalib, ni ne ɗan Abdul Muttalib, ba ƙarya ba ne, ni ne kaza, ni ne kaza. Kaga wannan shine sadauki. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikakken sadauki wanda duk wani sadauki yana bayansa. To shine ma da cewa mallajja, wanda ya ci gaba a cikin ɓanna, a cikin ɓata, ya ce shi ba zai barin ɓata ba, to mustabahal maqatili, ya halalta sai mu yaƙe shi. Annabi yake ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illa. Ni dai an fore ni, Allah bani umarni in yaƙi mutane sai sun ce la ilaha illallah. To duk wanda yake lajja, shi ya ce bai ce la ilaha illallah, ya zarce cikin ɓannashi, to shi kenan a da ya zamanto mustabahil maqatil, ya halalta kawai a yaƙe shi. Ghaza ghazawatin dawwakhat kulla batil. Annabi ya fita yaƙuƙa, manyan yaƙuƙa. Annabi ya yi yaƙuƙa, kuma yaƙuƙan da ya fita da kanshi sun kai yaƙi wajen 27, banda saraya irin ƙanƙanan yaƙuƙan da ya ta turawa. A manyan yaƙi, kamar an ce manyan yaƙi, kamar a ce ala misali yaƙin Badar, yaƙin Uhud, Abuwa, Buwat Ashira, Fatuhu Makka, duka Tabuka, wajen yaƙi 27 Annabi da kanshi ya kama gaba ya ja sahabbai suka fita wannan yaƙi, wanda wannan yaƙuƙan shine ghazawat dawwakhat kulla batil, ta ƙasƙantar da duk wani abin da yake batili ne, batacce ne, ko duk wani batili, duk wani wanda ake gani sadoki ne na banza, saboda bai yi imani da Allah, ya zan batil kenan. To wannan yaƙuƙan da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai 27 da ya fita, to fa duka cikin waɗannan yaƙuƙan duk wani wanda ake gani ana ga wani abu ne cikin kafirai, wani sadauki ne, to ya ƙasƙanta cikin waɗannan yaƙuƙan. In ka ɗauki ala sabilil misali yaƙin Badar, suwa suka kwanta dama? Masu gwada kansu ko a garin Makka, su Abu Jahal, su Shaiba, su Ibn Rabi'a, duka an kwanta dama ran. Kaga dawwa ta ƙasƙantar da kulla batil, duk wani wanda yake ana ganin shi wani abu. Kuma wasu yaƙuƙan ma cikin waɗannan yaƙuƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wasu yaƙuƙan ma yawancin su duk bayi ba aka. Da an ce makafirai ai Annabi gani ya fito da kanshi yana gaban sahabbai, to kahin a zo inda suka taru da sun watsi, kowa ya ta kanshi. Saboda ake jefa musu tsoro a cikin zuciyarsu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tsoron Annabi, sun tsoron tahiyar wata guda. Sai.
Sai sun yi kamar wani abun da za su yaƙi, sun tattaru, sun tattaru, sun tattaru, to suna jin yana matsawa suna watsewa. Fala da ya gaman ya'adu wala silla yalta. Aka kai inda yake fala da ya'am, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ayi wannan, a fita ayi wannan, a fita ayi jihadi, sai da aka kai fala da ya babu wani zaki. Mun gane daigam da cikin sunayen da yake ana ce mai daigam, babu wani zaki ya adu wanda zai tumbe, wanda zai kai farmaki. Bi ma'ana sai da aka kai ba a jin motsin wani shuja, wani sadauki cikin kafirai babu. Mun gane ba, shine ana kamanta mutum shuja da daigam, asad kenan. Kamar a ce maka anta kal asad fi shaja'a, kana kama da zaki wajen sadaukantaka. To sai da aka kai cikin kafirai babu daigam, babu wanda za a nuna a ce daigam ne wanga zakin mai mun ta yaƙi shine zakin, kowa ta kan shi yake, da manyan da ƙanana. Manyan suke fara gudu, to ƙanana ya za su? Da haka fala daigham ya adu, kuma wala silla yalda, kuma babu wata muguwar macijiya wadda da larabci ake ce mata silla, silla ake ce mata da sad, silla. Babu wata irin muguwar macijiya wadda take tsaron mutane, babu ita. Don silla kasan da kifi da maciji ire-irensu yawa gare su. Su ne masu kulawa da dabbobi da ƙwari, suke cewa ba su taɓa ga abin da suke da yawa ba, har ba su san adadinsu ba, kamar an ce maka kifi ko an ce maka wagga macijiya ce. To cikin waɗannan macizan akwai silla wadda yake ita ko tsuntsu ya biyo ta inda yake sai ya faɗi. Ba abin da yake fitowa inda take da rami, babu tsaron da yake fitowa. Duk abin da ya wuto ta gabanta ta gama take shi. To Laraba suke ce mata wannan macijiyar in ta sare ka sai Allah, in dai ta halbe ka ta bige ka to shikenan. Samu in ba dai ba akwai kwanakin ka gaba ka wahala to wuce kake. To shine wala silla yalda. Sai da ya kai lokacin nan babu silla. Kenan duk babu wani mugun mutum wanda ake jin tsoron shi wanda za a ba shi lafiya. Yanzu wannan in an san inda take ina za a zuwa silla? Ya za a zuwa wajen silla? Ba mai zuwa wajen silla. To yana nufin kamar lokacin nan akwai silla akwai daiham. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ya fara yaƙi duk sai suka watsi. Ba daiham ba silla sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam wa ahjama. Wa walaja. Ghaza ghazawati. Yawwa kulla batin. Fala daihamun ya'du. Malam ya ci gaba ya ce fala unsa illa fil manakhi bi babihi. Malam yake cewa babu wata walalawa da jin daɗi ba ka samun wannan. Mun gane ka ji inshirahi sadar, jin daɗi a ƙirjinka, kana cikin nutsuwa, babu wannan fidda kewa fa shine unsa. Babu inda za ka je ka samu fidda kewa illa fil manakhi bi babi, sai in ka je ka durƙusa a ƙofar ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Durƙusawa a ƙofar ma'aiki yanzu menene? Madina za mu taya mu nemi gidan shi mu durƙusa? Menene za mu durƙusawa a ce mun durƙusa a ƙofar ma'aiki? Shine biyar abin da ya zo mana da shi. Idan muka ba da kai ga shari'a mun durƙusa ga ƙofar ma'aiki. Ita ce ƙofar tashi ko? Babbar ƙofar shi abin da ya shari'a. In dai ka riƙi shari'a Kula da ita tsakaninka da kanka da iyalinka, wanda ka iya gaya ma ka gaya mai. In ya ɗauka to alhamdulillah, in bai ɗauka ba ka ci gaba da gaya mishi. To babu wata fidda kewa fa wadda ta kai kawai mu yi riƙo da shari'a shi. In ba a yin shari'a mu mu yi mu ma kanmu magani. Wala khisba illa fi karimi janabihi, wato babu wani khisb, babu inda za ka samu kaga ya yi tsanwa shar illa fi karimi janabihi, sai falfajiyar karamcin shi, sai cikin karamcin falfajiyar shi nan ne kawai ake samu. Bi ma'ana ba ka samun kyauta, tunda khisba wuri ne mai kyau, wuri ne wanda za ka samu albarkaci na kayan itace ko, to shine kwatanta da kyautar ma'aiki. Ba ka samun kenan mai kyauta kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka samu. Gani da haka ya ce wala khisba fa, kai ta yawo ba ka samu inda wuri wanda yake tsanwa shar sai cikin karamcin falfajiyarsa. Fa kam ni'matin qad suwighat bi kitabihi. Mala ya ce to yana so ya gane kam so nawa daga ni'imar da yake aka ba mu damar mu yi amfani da ita, ko abinci ne, ko abin sha ne, ko abin sawa ne, ko wata ganima ce, to nawa nawa qad suwighat wadda aka halalta mana bi kitabihi a littafin da ya zo mana da shi. Nawa nawa. Yanzu in ka zo kana zauna kana lissafin abubuwa na halal wanda Allah ya ce ya halalta mana, nawa za ka samu? Ai da yawa za ka samu ko na haram fa duka guda nawa. Duk wanda aka ce ma kuma haram ne, ko na ci ko na sha, za ka gani ba wani amfani yake ga jikin ɗan adam ba. Duka bai wuce lissafi ba. Amma shaitan da nafsa ta sa mutane sun karkata can. Don haka kenan ni'ima nawa aka halalta a littafin Allah. Allah na gaya mana cikin littafin shi, kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min ar-rizq. Nawa ka gaya masu wa zai haramta zina ado na Allah wanda ya fitar ma bayan shi da abubuwa masu daɗi na arziki. Wa haramta? Wa haramta a sa kaya masu kyau? Wa haramta a shiga gida mai kyau? Wa haramta a shiga mota mai kyau? Akwai haramci na abinci mai kyau? Wa haramta duka? Me ake buƙata? Zuciyarka ta zan dai tana da kyau kawai. Wa'annan duk ba su ba ne. In dai zuciyarka tana da kyau, wannan ba a haramta maka ba. Amma kai ya zan kawai ado ne na zahiri. Gidanka yana da kyau, wurin kwancinka yana da kayanka, duka jikinka kana wanke shi, amma zuciyar tana cike da keta da hasada da namimanci da ƙyashi da rashin addini. To kaga wannan ƙyalƙyalin banza kenan ko? Ghana'imu ahli shirki hallat lana bihi, da haka ganimomi na ma'abuta shirka wato hallat lana, an halalta mana da saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. In gane ahallallahu liyal ghanaim kenan walam tahilla li nabiyyin qabli. Allah yake cewa ni Allah, Annabi yake cewa Allah ya halalta mini ganima wadda ba a halalta ma wani annabi kafin ni. Duk annabawan da suka wuce in suka je suka yi jihadi suka karya kafirai, ga dabbobi nan an kama fa, ga abinci nan, ga dawaki nan, ga kuɗaɗe nan, ga komi, sai a tattaro su wuri guda. In ka ɓoye kuma sai an gaya ma annabi. Ai annabi ba iya zuwa duk ya tattaro ganimar ko abin da yawa ne, amma ko menene sai ka kashi. Ba abin da bai kai ya kawo ba, in dai cikin ganima yake in ka ɓoye shi to Allah zai bayyana mai. Kamar yadda muka sani cikin hadisin nan, wani annabi cikin annabawan da suka wuce aka samu ganima aka tattaro su, da in aka tattaro wuta take zuwa ta canye abin duk gaba ɗaya. To in wuta ta taho kaga ta koma, to ba a ida sawa ba, akwai wani ya ɓoye. Ta haka ake gane kenan wani ya ɓoye. To haka wani annabi shi ma da aka yi haka sai aka ga wuta ta koma, aka ce to akwai wanda ya ɓoye. Aka zo aka yi ta, ya ake gane? Sai a zo da ana musafaha da annabi, kai ka zo ka gaida shi, kai ka zo. To da hannunka ya ƙi saki, ka riƙe hannun annabi ya ƙi fita, to a ce cikin ku. A Ce ‘yan ƙabila ka su zo, to cikin nan za a samu. Kaga amma mu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka halalta mana ganima. Kaga ganima Badar ina aka kai ta? Da aka samu ganima Badar, sun watse sun bar komi da komi. Dama sun to da dabbobi wanda za a ci a sha a yi rawa a sha giya. To suka gudu suka bari, ina aka yi da su? Kaga Madina aka kai su aka raba. Duk abin da suka baro aka kai shi aka raba. To ghana'imu ahli shirki hallat lana wa kullu na'iman. Kai ma Allah yake gaya mana duk wata ni'ima abin da za a ni'imanta da shi bin nabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sawwale, Allah yake sauƙaƙe mana wannan da alhurma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala unsa.
فلا أنثى إلا في المناخب بابه.
Sallallahu alaihi wasallam wala fi siba. Wa kam ni'matin qad suqirat bi kitabihi. Fala bihi ibtuliyat minna al-uqul wa tubtala. Wato da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana da yi masa biyayya. Biyayya nan da muke masa fa ba ƙyale mu ba ake. Hasiban nasu ne an yutraku an yaqulu amanna. Mun gane dole ne sai an jarraba mu. To shine ya ce bihi, da sababin da muka ce mun bisa, to shikenan ubtuliyat minna al-uqul. Aka jarraba mana uqul kinmu. Aka jarraba minna daga gare mu al-uqul hankula. Bi ma'ana aka jarraba al-uqul. Al-uqul nan kana iya cewa masu hankula. Mun gane, tunda su ake daman jarraba, amma ana faɗin haka. Kuma a ce ƙarya, ana nufin ashabul qarya ko an ce uqul ana nufin ahlul uqul. To da biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa ibtuliyat, aka jarrabi ma'abuta hankula minna daga gare mu, wa tubtala. Kuma a nan gaba ma za a jarraba da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko za a jarraba. Nan duniya akwai tajriba, lahira ma sai an jarraba mu. Wanda za mu ga tashin hankali ko a yawmal qiyama. To malam sai ya shiga tafsir, sai ya ce famin mu'minin an hubbihi qattu ma khala. Da aka jarraba, aka yi wadala, aka jarraba mu gaba ɗaya. Saboda jarrabawan nan akwai lalle masu imani suna samun jarrabawa. Dukan mu gaba ɗaya mutane ana jarraba mu, da waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani. To malam ya ce to sai aka samu famin mumin. Cikin jarraba da aka yi an samu wani mumini ne, imani yana da shi. An hubbihi qattu ma khala. Game da son Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗai bai taɓa yofinta ba. Son Annabi bai taɓa fita cikin zuciyar shi ba. Ma khala. Bai taɓa fita, bai taɓa yofinta ba. An hubbihi qattu. Daga son Annabi bai taɓa ji ba wata rana ya tashi ya ji ba ya san Annabi. Wa min kafirin, kuma cikin jaraba da aka sai aka samu kafiri. Wa minhum mu'min dama wa minhum kafirun. Ko haka Allah ya kama qada wa sha'ahu al-muhaimin. Haka Allah hukunta. To sai aka samu kuma kafiri wanda yake lam yastanir billadhi tala. Bai samu haske ba da abin da Annabi ya karanta, bai samu wannan haske ba. An karanta Qur'ani gaban shi, ina hasken bai ratsa zuciya ba, bai samu wannan haske ba. Ghawaribuhum bil mashrafiyyati tukhtala. To irin waɗannan waɗanda yake Shikenan ghawaribuhum, nan kafaɗinsu ko kace nan wuyan nasu, bil mashrafiyya, da takobi mashrafi. Kamar wata takobi ce ana dangana ta ga ɗaya daga cikin ƙasashen Laraba, ana ce mata Masharif, sai ana ce al mashrafiyya. In kai shi mashrafiyya, takobin Masharif. Da wannan takobi ta Masharif tuhtala, ake cire mai kai. Wahamuhum, ake cire mishi wannan wuyan nan da aka aza. Wahamuhum, sa'annan kawunansu su ne ham. An ce ham kenan kawuna. Bisamhariyati tufla'u, su kuma da wani irin mugun mashi shine samhariya. Mashi ne tufla'u, ana tsage waɗannan kanuwa da wannan mashi. Na'am.
إذ ابتليت منا العقول وتبتلى.
Min mu'minin kuma da yake cewa min ba'di hadha maw'idun ayyu maw'idi. Yace bayan wannan yana ishara kenan zuwa imani da kafirci ko yana ishara zuwa zamanin da muke ciki shine duniya. To bayan shi to fa akwai maw'id, akwai alkawalin da aka yi da za a gamuwa. Ayyu maw'id, cikakken alkawali kuma wanda ba saɓawa ciki. Li Ahmad fihi muntaha kullu su'udadi, ga Ahmad al-Murtala bushra Isa a ran nan fihi, a cikin wannan mau'idin da aka yi yana da muntaha kullu su'udadi, ƙarshen duk wani shugabanci ranar shi ka da shi. Kenan ranar me za a bashi? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, matsayi na ƙarshe wanda ranar za a ba annabi shi wanda ya ce a roƙa mashi shi.
Sallallahu alaihi
Wa man lam yuti'hu al-yawma, duk wanda fa bai yi ma annabi biyayya ba yau, in an ce yau kenan ana nufin a nan duniya ko? Duk wanda ya yarda bai ma annabi biyayya ba a duniya, lam yanja fi ghadi, baya tsira gobe fa.
Sallallahu alaihi
Al-yawm duniya ce, ghadi lahira ce. Wanda nan duniya bai biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba zancen ya tsira a lahira.
Sallallahu alaihi
Gadan tujtala anwaru shahi Muhammadi, abubuwan da ake gaya maka lahira to tujtala, ranar za ta bayyana fa anwaru Muhammad, anwaru shahi Muhammadi, wato haskan nan ko haskan nan na alhurma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa afyahuhu fil hashri adfa wa asbahu. Da haka inuwowin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da inuwowi ko yana da tuta da za a bashi wanda za a shiga ƙarƙashin ta. To wannan inuwowin nashi fil hashri, a taron mahashar, adfa, inuwowi ne wanda yake sun fi cika, cikakku ne mafi cika, wa asbahu, su ne mafi faɗi da yalwa wannan inuwowin. Allah ka yi mu cikin su.
Amin.
Wa min ba'di.
ومن بعد هذا
Maw'idun ayyu maw'id
موعد أي موعد.
li Ahmad fihi.
Iya fasara in ka ce ata amru'un lam ya'si Ahmad rabbahu, saboda ata amru'un fi'ili ne da fa'il, ata fi'ili ne madi, amru'un shine fa'il. Lam ya'si Ahmad, kaga wata jumla ce aka kawo, sifa ce ga imru'un. To rabbahu kin nan da aka kawo shine wai maf'uli na ata, kamar ka ce ata amru'un rabbahu. Mun gane? Lam ya'si Ahmad, ata amru'un rabbahu lam ya'si Ahmad. Wai ka ce ma yayi biyayya, ka yi ta faɗi duk inda kake so, ka ce wanga mutum yayi biyayya ga ubangijin shi, lam ya'si Ahmad, inda bai saba ma annabi Muhammad. Gani? Ata rabbahu kinnan kana iya cewa rabba Muhammad, yayi biyayya ga ubangijin Muhammad wanda wa lam ya'si Ahmad, wanda bai saba ma Ahmad.
Sallallahu alaihi.
Wane ne Ahmad? Shine annabi Muhammad ko?
Sallallahu alaihi
To wannan ai kaga yana ƙarƙashin wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, shine kawai yake ni.
wasallam.
Wanda yayi biyayya ga ma'aiki kace yayi biyayya ga Allah, wanda ya ƙi biyayya ga ma'aiki kace bai yi biyayya ga Allah.
Na'am.
Wa abghada rabbul arshi man lam yuhibbahu, wa ya faɗa cikin azaba tunda ya fusanta ubangijin al'arshi man lam yuhibbu, wanda da ya ce bai san ma'aiki shi yana faɗa da Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gani?
Na'am.
Duk wanda yake cewa ba ya san annabi to yana faɗa da Allah, ba da kowa ba yake faɗa, da Allah yake faɗa. Man adali waliyan faqad azantu, duk wanda ya mai kiyayya da masoyi to ya shirya da yaki.
Qad azantuhu.
To wa ya kai annabi sallallahu alaihi cikin masoya?
Babu.
Gane? To dan haka kenan abghada rabbul arshi, kasance ya fusanta ubangijin al'arshi, ya ja ma kanshi azaba. Man lam yuhibbu, wanda yake gwada wai ba ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wannan fushin na Allah. Fushi na Allah kuma menene? Azaba ce, fada ce ka shayo. Walaula hawan fihi taharraitu kasbahu gharaqtu bi bahri dhanbi lakinna hubbahu. Kusa kaji mazaje suka ce ƙyale irin wa'annan masu nuna kiyayya ga annabi Muhammad, yake cewa walaula hawan, in ba dan da so akwai shi yana nan ina da shi game da annabi sallallahu alaihi wasallam, fihi cikin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai so na yana nan ciki, taharraitu kasbahu, wanda ni kirda dan tsururinsa, bi ma'ana ni ta ƙoƙarin in yi wannan aiki na so, shine taharraitu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tahari kamar kirdade ne, amma na fasarta shi da ƙoƙari, ni ta ƙoƙarin kasbikin shi, in aikata wannan, wato wannan abin da zai zama so annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gharaqtu bi bahari zan, ya ce na dirmiya a cikin baharkin nan na zunubi. In gani?
A'a.
In ba dan haka nan ba kenan gharibtu bi bahari dhanbi, da na dirmiya, da na nutse cikin bahar na zunubi. Lakin na hubbahu, ya ce amma san ma'aiki tadaraka ni min, wato shi ya riske ni minhu daga wannan bahar na zunubi. San shi kawai, na je da zunubai masu yawa kuma amma na je da son annabi. In gane? To sannan shi ya riske ni daga fada cikin baharkin nan na zunubi. Wa qad kittu an shagu, sura iris, ya ce sura kaɗan, kittu na kusa fa an shagu in makware. Bi ma'ana yanzu ruwa in ka shiga ciki aka bar ganin ka sai mi sheda sai ta ɗauki. To ya kusa ya samu hakan ga. Me ya tallafo shi? Hubbur rasuli sallallahu alaihi san ma'aiki a lahira shi ya ya je da zunubi masu kyau masu yawa, to amma san annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya cece shi, kamar yadda muka sha faɗin irin wannan ba Allah da yake cewa yaushe ne tashin kiyama, shin me ka shirya?
Sallallahu
Ya ce ba sallah ba azumi, san ka kawai. Annabi ya ce almaru man ahabba, shi kenan kai ka ƙare. To kaga sannan shi ya ɗauko shi. Na'am, ata amru'un
أتى عمرو لم يعصي أحمد ربه.
sallallahu alaihi wasallam.
San ma'aiki ya rarake min zuciya, ya mata aiki kenan. Fa a hakama na hatu, ya kyautata sassaƙewar da yake mata. Wani mala gani, me yasa ba a samun haka? Me yasa ba a samun haka? So ya rarake zuciya. Wa kullul khalqi fil fadli tahtahu, kuma dukkan da kaga khalq, halitta, fil fadli, wajen daraja dai, tahtahu, suna ƙarƙashin ma'aiki. Walasta tuwaffi madahu ma sharahtahu, ya ce ba ka iya cika yabansa, ba ka iya kawo irin yaban da ake so ka kawo na baki ɗaya. Ma sharahtahu, matuƙar ka ta sharhin yabanka, ka yi ta yabanka, ka yi ta kawowa, ka yi ta bayyanawa, to hal abada ba za ka cika wannan yabon ba ka kashi gaba ɗaya. Ghuluwuka taqsirun idza ma madahtahu, wato zurfafawarka, bi ma'ana ka yi ta kawo yabo mai yawa. Wai taqsir kamar gajar, ka gajarce ƙwarai mafi haƙƙi cikin haƙƙin ma'aiki, baka ka komi ba cikin haƙƙin ma'aiki. Idza ma madahtahu, idza ma madahtahu, idan ka yabe shi sai ka fidda maki. Ita ma in ta zo bayan idza za'ida suna, in ka sa ta sai fasara ta ɓaci. Ku dinga lura, in ta ce idza ma madahtahu, in na sa makin na kore sai ka ga abin baya. Amma idza ma madahtahu, kamar makin ba ta cikin fasara. Idza madahtahu kawai, idan ka yabe shi. Dan haka fa kun mufliqan fal amru a'la wa ablaghu. Fa kun mufliqan, wai ka kasance mufliq ne, ka kasance ma kai gwani. An ce mufliq shine mawaƙin da yake zuwa da abubuwa na ban mamaki, fasih ne. Mun gane ɗan magana kaɗan da sai tattare ma'anoni masu yawa. To kun mufliqan, in shi ta kun mufliqan, anta mufliq, ina iya ce ma anta mufliq. Kai ka abubuwan mamaki cikin na larabci, wanda ke ka abubuwan mamaki na larabci sai ake ce mufliq. Don kana so ka zama mufliq, fal amru, lamarin fa na ma'aiki, yaban shi kenan ko, a'la, abu ne wanda yake maɗaukaki, ya fi ɗaukaka na kamar fasaha ka ta kai ga wannan. Mun gane? Wa ablagu, wato ya kai matuƙa, ba ka iya da abin da za ka kawo kenan akwai rage a ciki. Na'am.
برا حبه قلبي فحكى ما ناحته.
Walasta madahu ma sharahtahu. Ghuluwuka taqsirun. Kun mufliqan fal amru a'la wa ablagu. Munaya min ad-darain haqqan Muhammadu, wal 'abdu ma lam yarda lam yarda sayyidu. Yace to in aka ce mini me nake guri duniya da lahira, ni sai in ce muku munaya, ni guri na min ad-daraini, daga gidan nan guda biyu, duniya da lahira, haqqan, da gaske ne fa ya ce haqqan, sai ka khabar ya ce Muhammadu shine gurin gaba ɗaya. Annabi Muhammad shine gurin. Saboda me yasa ya ce huwal abdu, shine bawan Allah wanda yake malam yarda, in dai ba ya ce ba ya yarda da abin da ka zo da shi, to lam yarda sayyidu, ba zai yarda da kai ba shugabansa. Gani shine abd, amma sai in ya yarda da kai shugaban shi yarda da kai. In ya ce bai yarda da kai ba, to shugaban ba zai yarda da kai ba. Gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya san ka, to shikenan ka tsira wajen Allah. Annabi ya ce bai san ka ba, to shikenan ta ɓacin maka kai. Sai ka nemi wani sayyidi can. Allah sai ce shi ba sayyidi shi kai ba sayyidi kai dai ba sayyidin ka ba ne. Fu'adi bi bu'di anhu ma ishtu mukmadu. Mala yake cewa fu'adi ni dai zuciyata bi bu'di anhu saboda nisan da nan masa ma ishtu matakar rayuwata mukumadu tana cikin damuwa. Ghalili wato irin zahin nan na kishirwata, kishirwar da nake mishi, kishirwa mun gane kamar yadda kake jin zafi in kishirwa ta yi kishirwa kana son ruwa sai ka ba da duniya don a baka ka sha ruwa ko in kishirwa ta yi kishirwa ka rasa ruwa duk abin da kake da kana iya ba da. To shi ce ghalili kishirwa irin zahin nan na kishirwar da nake mishi. Ya ce walam ablughu ilaihi in dai ban samu ba na kai wajen shi, walam ablughu bi ma'ana malam ablughu ilaihi in dai ban samu ba na kai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam to mujaddad kullun sabuntuwa yake, kullun sabo ne. Ghalil kin kullun jadid ne, kullun sabo ne. Ala anna qalbi bil muna yataballahu akan cewa ni dai zuciyata da wannan gurin da na gaya muku ya taballahu da shi kawai take isuwa. In ana son dai shi kenan a ce ta samu gurinta to a bata Muhammadu je ziyarar Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna yi.
من الدارين حقا محمد.
Kan Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وماذا أرجي بعد ضعف وشيبة؟ Malam ce ya komo daɗa yana tawadu, ya ce menene nake ƙauna bayan ga rauni ƙasa sun yi rauni na tsufa wa shaibatin ga furfura nake so. Ai qadal qalbu fi ahadi shababi diyunahu kuma wal Shayba ahadun yanbaghi an nasunahu ko an kurciya an yi komi da gashi baki kirin ne yana walƙiya kaga yana canza yana canza ya koma fari fat. Ai daɗa duk abin da za a yi an yi. Qadal qalbu ko min ahadi shababi yanzu kuma wal Shayba ahadun tunda furfura ta zo ya kamata a kula. To shine to ma za uraji to me nake tsammani me nake so duniya na me zan yi na saban Allah ba'da du'fin wa shaybatin bayan ga na samu rauni wa shaybatin ga furfura wala qalba minni yastaniru bi tawbatin. Ana jin tawadu'un su ko wala qalba minni wai ba da wata zuciya wadda take haskaka da tuba. Zuciyar shi ta ki haskaka da tuba, bi ma'ana ya ki koma ya tara zunubai, ya ki koma ya tuba. To me yake tsammani bayan wannan rauni da furfura kuma ga ya ki zuwa ya tuba? Gani ga furfura ta cika kai kuma zuciya ta ki ta koma ta tuba. Fa ya waiha nafsi min ghururin wa khaybatin, ya ce ya kai can garan nawa min ghururin na ruɗin da yake da wa khaybatin da taɓewa. Mutum ya kai tsufa ga furfura ga komi kuma hayyo shi dai abun shirme yake so, abun saɓon Allah kawai yake burge shi. Ya ce gubintu huzuzi, to in hakan gane to an rage min fala rabona. Gubintu amun kamun gaji an rage min huzuzi rabona.
Min ziyarati Taibati, daga ziyarar da nake so in yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taiba shine Madinatul Rasul. Allah yake cewa malli bi wajhin fi taraha yumarrahu, ina da na samu ko da fuskar nan tawa fi taraha a ƙasar Madina yumarrahu, in je in ta birkiɗa, in ta turmuza ta ga ƙasar Madina. Wai ina da ya samu haka fuskar shi ko wani wuri da yake cewa kullu da shi ta goga ta bisa ƙasar Madina inda aka ce Annabi ya yi ya tattaka wannan wurin, ina da ya samu wannan wurin ya kai fuskar shi. Kuma za a shi.
وما ذا أراجي بعد لغوب وشيبة.
Ba da shay wala khalaqatuni ولقد سفهت nafsi, ya ce wallahi lalle haƙiƙan ne safihat nafsi, raina ta wauta, ta shiga cikin wauta. Mun gane, yanzu ya komo yana zargin kanshi da kanshi. Tawadu'un masana Allah, kullum suna zargin kansu, kullum ba su yaban kansu, kullum suna ƙasƙantar da kansu, don saboda girman kai. Shine laqad safihat, har rantsuwa yake cewa wallahi. Hakika safihat nafsi, wato wannan ran nawa safihat, ta nuna wauta. Laqad fala ra'ayuha, ya ce hakika yayi rauni, yayi kuskure. Wannan ra'ayin nata, nuna hankalinta da take, ya yi rauni. Ta ce, wa ma sahhali fi qasdi Yasriba, wa ayyuha, wato alkawalin nan nata, fi qasdi Yasriba, cikin kan cewa za mu nufi ƙasar can ta Madina. To malam yake cewa tunda haka ne, fa ha ana la anfakku ma aqala ayyuha. To fa ni fa ha ana ga muku ne, la anfakku, ba zan gushe ba, ma aqala ayyuha, matuƙar bai hana ba jinkirin nan nata, gharami, ga wannan gharam. An ce gharam, tsananin so shine gharam, so ne mai azabtarwa shine gharam. Mun gane, so ne kamar kasa akwai ishku, akwai gharam. To tsananin so mai azabtarwa shine ce gharami biha, irin wannan tsananin so mai azabtarwa a zuciya, biha, game da garin Yasriba, ya zidadu, ƙaruwa fa yake yi. Ce ma za da na aiwa, matuƙar yana ƙaruwa nisanta, to shi ma ƙaruwa yake. Fa aishi, da haka rayuwata, biha, a wannan gari na Taiba, ma'ana shi yafi sauƙi gare ni, wa asna, kuma shi yafi ɗaukaka, wa arfa, shi yafi yalwa. Abinda malai yake so mu gane da ya ce fa ha ana la anfaku Ma aqa la'yuha gharami biha yazdadu ma zada na'ayuha. Kamar yana so kwatanta ana la anfaku gharami biha, tare da wancan gharami ni la anfaku gharami, wato ba zai gushe ba bege na ga wancan garin, yazdadu yana ta ƙaruwa. Da ya ce ma aqala ayuha kenan muddata ma mana'ani ta'khiruha, tunda la'ayi kamar ta'khir ne, matakar da in bai hana ni ba jinkirinta, kuma matakar ƙaruwar wannan nisan yana yi, to ana la anfaku gharami, ni ba zan bar wannan haram ba. Na'am.
لقد سفهت نفسي لقد فلا رأيها.
Qad fala fi qasri yasriba. Aqala la ayuha. Gharami biha yazdadu ma zada na'ayuha. Tarqimi wasra. Mala ya ci gaba ya ce gharama, wato wani irin tsananin so ne na aje ziyara, hasha qalbi da ya cika min zuciyata. Walillahi ma hasha, ce lillahi ajabi, ajabin kudurar Allah, ban mamaki ga abin da ma hasha, ga abin da ya cika. Ya hiju, wato yake motsawa, idan ma habba, idan ya motsa ya zaburo, min taibati, daga garin can na Madina, annasha, iskan nan mai daɗi haka, kamar iska in ya bugo mai daɗi haka wanda kana jin ɗan ƙamshi ma cikin shi, sai ji kamar ƙamshin garin Madina ne ya zo ga hancin shi. To kenan abin yana motsa da motsawa wannan. Wayafshu, kuma yake watsuwa, iza mashin yu'ammiluha masha, iza masha mashin kenan yu'ammiluha, haka larabcin zai zo ko iza mashin yu'ammiluha masha, iza masha mashin yu'ammiluha, idan ya tafi shine masha, mashin mai tafiya, yu'ammiluha yana nufin ya shiga garin nan wato na Madina. Gada shauqiha, wato icen ƙira ake ce mishi gada, irin wani irin icce ne mai tauri ƙwarai, in wuta ta kama cikin shi ba ta mutuwa. To wannan gadakin na shauƙinta, icen nan na begenta wanda yake furuwa da wuta, bainal jawarihi wal hasha, yana nan tsakanin wuzzaina da kayan ciki na, yana nan zamana cikin nan. Fayalfahu ahyanan, yake ƙuna, yake sakin mun ƙuna wani lokaci, fu'adi ga zuciyata. Fayalfahu ahyanan fu'adi, yake sai wani lokaci yake sakin mun ƙuna ga zuciyata, wayal da'u, kuma wani lokaci yana tsokana ta, yana suka ta. Na'am.
غرام حشا قلبي فلله ما حشا.
Iza ma habba.
Laita shi'ri ala bi falka laita shi'ri, ina da na san abin da ya ɓoye gare ni, ina da na san shi. Wal khutubu mulummatun, alhalin waɗannan manya-manyan lamurra masu tsanani mulumma ga sunan sun shiɗa. Wa amriya ibhamun, ga wannan lamarin nawa yana rufe alayya a kaina, wa gummatun, kuma ga duhu abin duk ya rufu gare ni. Atan hadibi na hawul Madinati himmatun, shin ta za ta zabura da ni? Ina da na san hakan ga abin ɓoye yake. Atan hadibi na hawul Madinati himmatun, shin za ta zabura da ni wajen Madina wannan himmatawa? Gulibtu alai, ya ce kai an rinjaye ni akan. Washawaghilu jammatun, alhali ya ce abubuwa masu shagaltarwa su suka yi yawa, jamma tuhibbuna al-mal hubban jamma, sun yawa. Yace fa ya laitani adri mata atafarra, ya kai cuna, ina da ni da na san yaushe zan karkadewa daga waɗannan abubuwa masu shagaltarwa. Na'am.
ألا